Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa Team TV. A nan ne kaɗai za mu fara saka muku wannan.
Dan Allah ka yi haƙuri. Ni na je na samu baban nawa, na gaya masa, na gaya mai garin, na ce wallahi wallahi in dai ba a ba da kayan jijan nan ba, na rantse da Allah gidanmu sai na ƙona shi gaba ɗaya wallahi.
Ya san yadda aka yi aka haɗa kayan kiɗan nan? Ya san yaya aka yi muka yi?
Haffa shawo ta muka yi fa, muka buɗa da shi fa. Allah kai zarci ne fa a hannunsa fa.
Ai kai ma saboda baban naku baya jin tsoron ka ne, shi yasa har ya tafan mana da kaya tsawon lokaci ba a ba mu kayan mu ba.
A buɗa muka yi da shi kai.
Barin gaya ma, ka fito masa a mutum ya ɗebi kayan mu ya ba mu. Kuma ka gaya ma wannan fa kayan mutane ne, kayan rigima ne, in dai baya gudun tashin hankali ka gaya masa.
Wallahi lazi la abin da kawai ni dai ka yi haƙuri, kawai ka yi haƙuri.
To ka gaya baban naku da haƙuri ta mutu sadakan nawa ya aiko mana da shi.
Kawai shi ke inda na ce ma za mu je, zan je zan karɓo kawai kayan, zan karɓo su kawai.
Ni fa in ka ce min in yi haƙuri kamar wani abu kake daka min a zuciyata fa, kamar ana min dakan barkono a zuciyata in aka ce in yi haƙuri. Wai me yasa al'umman mu kulliyo mun kaga a dake ka a ce haƙuri, a kashe ka a ce haƙuri, a yi ma lahani a ce haƙuri, kawai mun zama haƙuri, mu ƴan haƙuri. Me yasa aka yi shari'a?
Gaskiya ne.
Eh? Me yasa aka yi hukuma? Da kawai duk abin da aka yi ba sai a ce a yi haƙuri, mun zama ƴaƴan haƙuri kenan. Ka gaya babanku ka fito masa a mutum ya ɗebi kayan mu ya ba mu. Ka gaya masa ka ce in ji ilu ya ɗebi kayan mu ya ba mu.
Gaskiya ya kamata dai dama ni kaina na zan ɗau mataki a kan.
Ba wani mataki da za ka ɗauka.
Allah, a wallahi zan ɗauka. Za ka ga yadda za mu yi, za ka ga kayan na fito da
To ai in dai kawai babanku baya ganin mutuncinka.
wa.
Kana wani abun nan kawai ka je ka same shi ka fito mar a mutum ya ba mu kayan mu.
Kawai yanzu zan je kawai, ka gane? Wai anya nake jin fa shaƙe shi zan wallahi.
Da ma hakan kai tunda akwai 'yan kuɗi a gun baban naku za a samu wani abu. Sai ka shiga harkar fim ɗin da ƙarfinka Allah.
Allah.
Ka je musu baka da kuɗi ai ta hararka, amma da ka shiga harkar suka ganka da ɗan motsinka tsab za ga an taho yu kowa yana binka.
Ana ma nan nan.
Eh mana, sai sanda aka tatse ka kuma aka yi maka karan kaf kuma sai a bakka me. Ba haka suka yi wani yaro ba yana nan yana harkar waya kawai i shigo shi fim zai sun bar shi, shi ba ga fim ɗin ba, shi ba ga waƙa ba, sai da suka tatse shi tas ba ko sisi yanzu a hannunsa.
Yayi sai shampoo.
Sun bar shi da shampo kansa sai shampo kullum sai kai ita cin kuɗi. Ai Allah ya ƙara an bakka da cin kuɗi a ka da tsaya kai harkar kama salin alin ta wayar da ya fiye ma kai haka za a yi. Ni ma abin da ya sa ka ga baban namu saboda ba wani abu zan samu ba, ba wani abu a ƙasa, sai dai a ban min ɗan shawarwari da alluna.
Sai ta faɗa.
Ta shi yasa ka gani.
Sai kuma shawarwari.
Amma haka za a yi rayuwa malam, kowa sai ya kowa da harka ana samun kuɗi sai ya je ya tsoma ƙafarsa. Harkar ka ce ba taka bace sai ka tsoma ƙafarka.
Ga masu maganin nan.
Kana da nasibi a ciki baka da nasibi a ciki sai ka tsoma ƙafarka. Daga fara tallan magani ka zama acto.
Wallahi.
Daga talla na magani ka zama acto.
Tallan magani.
A shafa hoda.
Kyale-kyalen mata eh.
Eh, dama mana mata ne suke kasu mana. Shi yasa in sana'a ce ta kaka tsakani ga Allah za ka samu. In kuma ɗan leƙe-leƙe ne da ɗan sansane-sansane da ƙyale-ƙyale na mata, omo ya ƙala musu sharri, an sha jagira, ana kwarkwasa, ana muku haka, aka tatse ka, aka zama baka da kosisi. Dan iyayen mutum ya ga bala'i.
Ni ka gane?
Ai in dai za ka shiga mu'amala ta harka, to kawai kar ka shiga ta idon ka biyu. To sha ɗaya haka kana ɗan leƙe ka ga ya abin yake. Mu yanzu ba ga daga inda muka fara ba daga ƙauyen nan.
Gaskiya ne. Kafa ka sa in shaƙe shi ba.
Kai jira za kai.
Allah?
Ni ma dan babanmu ba wani ɗan abu da za a samu sai buzu.
Allah?
Sani malam, ina wuni?
Samir, lafiya ƙalau?
Awon lafiya.
Alhamdulillah. Yaya ka baro su?
Wallahi lafiya lau, suna ta gaishe kuma.
To ina amsa.
Lafiya lafiya.
To ai sai mu shiga ciki ko? Samir,
Na'am malam.
Me yake faruwa ne?
Wallahi to wadda na yi lokacin muna waya da kai. To ashe lokacin da muke waya wasu 'yan iska san gani ina waya, to bayan na to suka biyo ni suka ƙwace waya. Kuma ni abin damuwa ta ma layuka na shine ya fi damuna. Na yi masu ban layukan masu kai. Har cewa na idan siya saka na.
Shi ne matsalar. A cikin waɗanda suka ƙwace maka wayar babu wani mai wani ciko haka?
Ƙwarai akwai. Kusan da haka siya ma.
Da haka suke ko? Allah ya sauka. To shikenan, Allah mai da alheri. Eh, zo mu je.
Wa alaikum salam. Ka dawo?
Amarya na dawo.
San da dawowa.
Ai baƙo ne na yi ba. Ko tabarma su. Ai wa'annan yaran. Yaran garin nan ne wanda suka maka wannan. Wallahi yaran garin nan ne, ba wai wasu ba ne. Tabbas ina da yaƙini na san waɗanda suka ɗauka maka wayar ka Samir. Kuma in Allah da ba za ta ɓata ba.
Allah ya sa ma.
Eh, insha Allah.
Allah ya sa.
Eh, haka suke wannan iskanci. Ba sa raga kowa. Wannan tana kai baƙo. Samir, wannan ita ce amaryata.
Launi.
Lafiya. Samir.
Muje role.
Faɗi.
Safana, kuma yunwa nake ji.
Faɗi nawa.
Kalli baba ta ki.
Duka za ka haɗa ka faɗa. Ke kuma ki ɗaga murya.
To Safana, aikin san inda ina da abin da zan baki da ban bari kin ji yunwa ba. Ki jira mu je mana sai da na sai da wayan nan sai na sama mana abin da
Kenan faɗi to. Ce maman yunwa nake.
Mama, yunwa nake ji.
Safina, ke kin san inda da abin da zan baki da na baki, ki haƙuri ki kwantar da hankalinki kin ji? Yanzu zan je in sai da wayata in siyo miki.